Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdulrahman Azamfari game da halin da arewacin Najeriya ke ciki. A cewar malam, an sako arewacin Najeriya a gaba. Maƙiya addinin musulunci daga turawan yamma sun yi lissafi sun gano cewa a kaf ɗin duniya, ba ma iya Afirka ba, a'a, a kaf ɗin duniya babu inda ya kai arewacin Najeriya tasirin addinin musulunci, inda aka farko da addini. Hatta Maka da Madina, a cewar malam, kawai sun fi Najeriya falala ne, amma ba wai mutanen Makka da Madina sun fi na Najeriya riko da addinin musulunci ba ne. Ba shakka wannan maganar malam abin dubawa ce, duk da yake ba shakka maganar malam tana kan hanya, duk da yake akwai nau'i na mubalaga a cikin maganarsa, amma a hakika arewacin Najeriya na ɗaya daga cikin yankuna da suke da ƙarfin tasirin addinin musulunci da ya tsonewa maƙiya ido, kuma suke ta ƙoƙari su karya tasirin addinin musulunci ta hanyar ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci don a nuna wa 'yan arewa cewa ko al'ummar Najeriya cewa musulunci ta'addanci ne. Musamman kasancewar ana ta shiga addinin musuluncin jama'a jama'a, babu wani addini da ake shiga a duniya irin addinin musulunci. Duk shekara in aka zo azumin watan Ramadana zaka ga Kirista 1, 2, 3, 5, 10 suna musulunta ko ina, in kowace jiha idan ka je zaka tarar ana cin wannan nasara. Ba shakka wannan ba zai taɓa yawa maƙiya addinin musulunci daɗi ba, musamman bayan da aka zo aka yunƙurin yin shari'ar musulunci a arewacin Najeriya, jihohin arewa suka haɗe kai da nufin za su aiwatar da shari'a. Wannan ma ya fusata maƙiya, sun ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci ta yadda za a sa a yaƙi tunaninmu. Kai da kanka musulmin ka riƙa ƙyamatar shari'ar da kanka, ka riƙa ɗaukar cewa shari'ar na nufin a yi irin wa'incan ayyuka na ta'addanci da 'yan ta'addar Boko Haram suka yi. Wanda bai shigo ba, in kai kanka kai wannan tunanin, ta ba za a ba zai tunani wanda ya fi wannan muni ba game da addinin musulunci. Domin duka suna so su nuna duniya hoton cewa kamar haka dama musulunci ya zo da shi, sai a ɗauko tarihin yaƙe-yaƙen musulunci a jona, sai a ce ai haka annabi ma yi. To kaga shikenan an ci nasarar karya addinin musulunci ta wannan fuskar. Wannan ita ce manufar da ta sa aka ƙarfafi ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya. Haka zalika ƙaƙuba mana talauci, mummunan talauci da aka ƙaƙuba ƙasar, wanda arewa ita ce tafi shan wahalar talauci. Akwai wata manufa mummuna ta ƙoƙarin karya lago da tasirin addinin musulunci a arewacin Najeriya. Sai dai suna makirci, Allah na mai musu da martanin makircin su. Allah shine wanda ya fi kowa iya shirya makirci. Suna kulle-kullen su, ƙarshen al'amari za su gane cewa taki suka sa mana. Insha Allahu ta'ala duk wani kulli da ake babu abin da zai ba yankin mu sai ci gaba. Malam cikin maganganunsa ya kalubalanci manyan Najeriya, musamman manyan arewacin Najeriya, da su tashi tsaye su tunkari matsalar da ta fuskanto yankin mu, su cire saɓanin siyasa. Kuwa rarrabuwar kansu babu abin da zai janyo yankin su sai ci baya da ɗora maƙiyansu a kansu. A ƙarshe malam ya tike da yabo da fatan alkhairi ga ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle sakamakon rattaba hannu da ya akan dokar da ta amince mata su sanya hijabi a makarantar horar da sojoji.
Wallahi tallahi an ɗauko yaƙin mu, an ɗauko ruguza mu, an ɗauko yin fata-fata da mu. Da haka nake kira gare mu, ni bai da kaina ba, da ku dukkan ku gaba ɗaya, da iyalanku da ƙaninku da mazanku da matanku kaf, bai da kowa ba, da musamman shugabanninmu na arewa maza bisa kanmu. Wallahi babu inda ake hari in ba mu ba. Sai kai tambaya, me yasa Boko Haram yana arewa? Me yasa bandit suna arewa? Me yasa gabar siyasa wacce take baƙa ƙirin kafarar gabar siyasa da ba ta sallah ba ta salati sai arewa? Me yasa? Wanda shi ake kira at-takhabil planning ne aka yi mana dan a ruguza mu. Melihinmu mun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa ma naqamu minhu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wannan shine falahin mu jama'a. A duk faɗin duniya gaba ɗaya ba tare da wani istisna'i ba, babu inda ake yin addinin musulunci irin arewa. Duk duniya, duk duniya gaba ɗaya. Wai zai ce hadda Makka da Madina, hadda Makka da Madina, babu inda ake da kishin addinin musulunci irin arewa. A Makka da Madina Allah ya girmama su, ya fifita su a ko'ina saboda albarkar ɗakin Allah a Makka da albarkar manzon Allah a Madina.
Abin mamaki, wani yana da musulmi ne, yana da shago a jikin masallacin manzon Allah, amma idan an tashi sallah sai ya rufe shago, sai ya koma ciki ya kwanta, sai an gama sallah ya hito ya buɗe shago. Haka Makka. In dai kana neman inda ake kishin addini, to sai arewa. To dole mu yi laifi ga makiya addinin Allah. Sai kuma ga tsokana mun yi, wai abin da ake kira mai son ya kama tsuntsu baya ɗaga kara. Sai muka ɗaga kara muka ce Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim mi ticket. Aka ce to ƙaryar ku. Ko sultan sarkin musulmi ko ka hito ko ka sa shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, ƙarya ce, sai mun yaƙe ku, ba ku isa ku ci ba, kuma ku gwada mu gani. Sai muka ce mu kuma ƙarya kake arne, sai mun ci, kuma muka gwada kuma muka ci. Aka ce kun ci, muka ce eh, to ku tafi mu gani. Kun ci? Eh, mun ci. To ku yi gwamnatin mu gani. Yanzu kun gane inda aka dosa. Kun ci? Eh, an ci. To ku je ku yi, ku je ku yi. To ni zai hidda mu tunda mun yi wanga laifi, mun tabka ma maƙiyan Allah munafukai da ke cikin mu laifi, mun tabka ma arna laifi. Dama mu musulmi ne, an ce an yi mu yawa, muka ce ƙarya ne. Da ana cewa wai 50-50 muke, muka ce ƙarya ne. Aka zo aka kakkasa ƙuri'un gaba ɗaya, sai aka waye gari duk da ƙuri'un da aka kakkasa ɗin dai Muslim Muslim dai ta ci. To shikenan, bari mu shiga mu fita, ita Muslim Muslim ɗin ya zama tarihinta ya mutu gaba ɗaya a Najeriya. Kuma ga alama yanzu tarihin ya mutu ko bai mutu ba? Ya mutu. To wannan hari na farko kenan, shine hari na farko, kuma ita ce nasara ta farko. To kuna tsammanin za su tsaya haka? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in taba'u, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ba za su gushe suna yaƙar ku sai sun maishe ku baya, sun ruguza ku in sun samu iko. A nan nake kira ga shugabannin siyasa namu na arewa, 'yan kasuwa namu na arewa, sarakuna namu na arewa, sauran jami'ai na arewa, kowane irin jami'i ne, na tsaro ne ko na gwamnati, maza bisa kanku, ku haɗa kai, ku aje gaba, ku ji tsoron Allah. Akwai amana a kanku. Siyasa iyakarta duniya fa, in ka sarrafa ta da kyau ta zama maka alheri lahira. Mu tabbatar da cewa amanar Allah na kanmu. Idan muka yi wasa muka biye gaba siyasa, babu shakka maganar Allah za ta hau mu. Allah tabaraka ta'ala ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an inna matazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Wa'ina suka gudu gaban manzon Allah suka wace saboda sabanin su, Allah ya yi musu haka ne saboda abin suka aikata na saɓani. Saboda haka wannan area tamu ta arewa tana da arzikin da kudu ba ta da shi. Ta ya za a yi a bar wannan arziki mu ci moriyarsa? Ta hanyar bubuta tsiya ta siyasa, da cin mutunci na siyasa, da gaba ta siyasa, da naɗa sarki biyu a gari guda masu ƙayyanka. Ina aka fara wannan shigantakar? A babban garin da muke alfahari da shi a arewan gaba ɗaya. Idan aka samu wannan garin ya yamutse gaba ɗaya, buƙata ta yi mai ta biya. Saboda haka matsalar tsaron nan da za a ce gwamnoninmu na arewa na nan guda shida ɗin nan su haɗa kai, Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna, su haɗa kai, ‘yan majalisunsu, sanatocinsu, reps nasu, da ‘yan majalisun jihohi, da sarakuna da malamai, ina gaya muku wallahi tallahi ba yadda za a yi matsalar tsaron nan ta kai wata 2 da yarda Allah tabaraka ta'ala.
Amma matsalar da ake samu shine shedan ya zayyane ma wasu mu bai kamata a tama wane ya ci nasara ba, dan idan wane ya ci nasara a wajen kawo ƙarshen tsaro, zai hito ya ta alfahari, gwamnatin muke ta kau da matsalar tsaro. Shi ko sai ce to wallahi ƙarya ka kai, sai dai ai ta kashe mutane. Kun ji abin da ke faruwa. Hatta irin wannan kalmomi na siyasa, matsiyatan kalmomi masu ƙarfi, bai kamata ana yin su ba. Abu na ƙarshe, muna addu'a ga ainihin ƙaramin minista Mutawallan Maradun. Allah tabaraka Allah ya masa kyakkyawan sakamako da alkhairi. Akwai makaranta ta sojoji mata musulmi da suke koyon sojoji ɓangaren ruwa. Sojojin ruwa a ƙarƙashin Mutawalle suke. An rubuto ƙungiyar musulmai masu karatu, ‘'ya'yan suke karatu a makarantar sojoji mata, sun rubuto suna neman a taimaka musu ‘ya'yansu mata su sa hijabi, su sa sutura ta musulunci a makarantar sojoji. Mutawalle ya rattaba hannu ya ce aje a yi. Jama'a, wannan mutum ya kamata a yi masa addu'a ko bai kamata ba? Shi yasa ka yi hattara da bawan Allah, in dai dan uwanka ne musulmi, nemi haɗin kanshi kawai. Wallahi in kai yi wasa yana rigan ka aljanna. Yanzu wannan aikin da ya yi izza ce a musulunci ko shi ba ne ga musulunci? Kai kana iya yin shi a nan masallaci? Za ka iya shi? Ba za ka iya ba, saboda ba ka da dama, ba a baka dama ba. Shi ko an ba shi dama kuma ya zartar. Yanzu 'ya'yan musulmi a ainihin makarantar sojoji na Navy inda yake kula za su sa hijabi su yi karatu su na sojoji. Allah ya mashi albarka kuma Allah ya taimake shi. Muna jiran sauran ire-irensu su haɗa kai su ci gaba da ƙarfafa addinin musulunci a duk inda suke, kuma Allah ya taimake mu. Da Allah subhanahu wa ta'ala an yunfiqana lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Qumu li salatikum yarhamukumullah.